Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Mahaifi kashi na 17. Kamar yadda suka tsara, da tashi da asusuba kowannensu ya tashi, Shamsiya, Mansur. Abun mamaki, sai dai babu mai gidan nasu a ɗakin. Sun bincika ko'ina babu shi, domin da fari sun yi zaton ko yana banɗaki ne, amma sun ƙwanƙwasa shiru, ƙarshe suka tura babu shi, babu alamunsa. Sai bayan sun gama kintsawa ne sannan Mansur ya lura da wata takarda. A cikin takardar sai ya ga an rubuta, "Ni na fita, bai zama lallai mu haɗu da ku nan kusa ba, sai dai idan yanayin haɗuwan tamu ta kama, to misalin kamar azahar sai mu haɗu a nan cikin ɗaki. Idan kowa ya dage ya samu sim na ƙasar nan ya sa a wayarsa. Daga nan idan mun dawo sai mu canjin namba, sai mu ji kuma ya yanayin aikin kowa ya kasance." Mansur bayan ya gama karantawa ya gaya wa Shamsiya abin da takardar ta ƙunsa, ta ce shikenan. Nan su gama shirin su, sannan su ma su fito su kulle ƙofar ɗakin, su gangara ƙasa. A nan bakin hotel ɗin kowa ya samu abin da zai hau domin tafiyar tasu ba hanya ɗaya ba ce. A can kuwa tana farkawa ta fara miƙa gami da salati. Babu abin da ya fara fitowa daga bakinta sai a kawo mata kofinta. Cikin ruɗewa ma'aikaciyar da ta saba kullum take kawo mata ta rugo tana faɗin, "Ranki ya daɗe, yi haƙuri, yau tun cikin dare su ɗauke wuta." Ta zaro ido, "Wuta kuma?" "Eh, sun ɗauke wutar lantarki, babu abin da za a dafa miki. In kuma in sa na gas to in dafa miki da gas." "Kina nufin ki dafa min da wuta?" "Eh, ƙyale shi kawai, ba na so." Dan ta tayi ta hanzarta, aƙalla sai wajen ƙarfe 6:30 sannan ta samu ta yi sallar asuba. Daga nan ta ɗauko ‘yan karikitanta wanda ta tabbatar da za ta yi tsaye-tsaye a hanya, shi yasa ta fito da wuri kafin ta shiga makaranta. Motar ta hau, duk inda ta shiga za ta wuce sai ta ga babu hanya, kamar ana gyaran hanyar ne a gaba, ko kuma dai kawai sai ta ga an toshe, wasu yara suna wasa. Wani wajen ma da ta taho wasu yara ne 'yan makaranta suka yi ayari suna shiga cikin makarantar tasu, nan kuma an tsarayar da hanyar. Saboda haka ta ƙara kwanewa. Abin mamaki, hanya ɗaya ce wanda ta sani wanda za ta kai ta makaranta, ta ganta a share, ita ta bi. A ƙarshe ta haɗu da wani shago wanda ake sai da kofi, kuma ba ta taɓa shiga ba, amma ta tabbatar ana sayarwa, saboda haka ta shiga, domin ba zai yiwu ta shiga makaranta ba tare da ta sa komai a cikin cikinta ba. Wani dogon tsaki ta ja lokacin da ta shiga. Gaba ɗaya teburan kowanne akwai mutane a kai, kuma babu wata kujera da za ta iya samu ta zauna, sai da ƙyar ta hango wata guda ɗaya, ita ma teburin akwai mutum a kai, kawai dai shi kaɗai ne, kuma kowane tebura mutane biyu ne. Saboda haka tun kafin ta ƙaraso ta ƙare masa kallo, wannan duk yanda aka yi daga ƙasar ta yake, kuma za ta iya kiransa ta yanke masa hukunci kawai musulmi ne. Saboda haka tana ƙarasowa ta ja kujeran gami da yi masa sallama a tare, sannan ta samu guri ta zauna. Bai amsa mata sallamar ba sai kallonta da yake yi. Tabbas Firdausi tana da kyau. Allah ya yi halitta a gurin nan.
Abin da ya ayyana a ransa kenan. Amma sai ya tuna abin da ya kawo shi ba fa soyayya ba ce, aiki ne sosai mai mahimmanci, wanda kuma wannan shine takunsu na farko, domin jajircewansu a wannan lokacin shine zai sanya gaba aikinsu ya tafi musu a sauƙi. Wannan tamkar shine tubalin saka condition na aikin nasu. Idan ya rushe, to fa shikenan aikin da za su yi gaba ɗaya ba zai yi kyau ba. Saboda haka ya kawar da duk wani tunani a ransa, ya amsa mata sallamar, "Amin wa alaiki salam." Ya ƙara da cewa, "Sai na ga kaman ban buƙaci ki zauna a nan ba ko?" Sai murmushi kana ta ce, "Ba haka ba ne, gani ne babu kowa a wajen, kuma yana da kyau a ce yadda kake gaye kyakkyawa ga ka ɗan ƙasata, a ce ni ma na zo na taya ka wannan zaman." Ya ce, "Haka ne, wannan zaman da kike yi ba kin yi shi don raɗin kanki ba ne, ni na sanya kike zauna a nan." Abin mamaki sai ta saurin ɗago kai tana dubansa. Kamar ya? "Dan ra'ayina fa na zo nan, ba dan ra'ayinka ba." "Ba dan ra'ayinki ba ne ke ma. Da fari kin tashi baki samu mai aikin ki ta dafa miki kofi ba. A hanyar ki ta makaranta kin bi hanyar da ki saba bi ki je makaranta, kin tarar da ita a kulle. Kin bi hanya sai ki hagu daga nan. Bayan kin yi hagu kin taho sai ki tarar da masu cikin sun kulle ƙofa suna gyare-gyare. Daga nan sai kika ƙara yankewa kika yi hagu. A wannan hanyar kin samu an kulle, 'yan makaranta suna tsallakawa za su shiga makaranta. Daga nan sai kika ƙara yin hagu. A hagu kin taho sai ki samu wata tsohuwa suna wasa da wani jika nata, wanda dalilin da ya sa hakan har wani mai mota ya yi hatsari a hanya, nan ma aka kulle ƙofa ba shiga. Daga nan sai kika yanka dama, wannan titin kenan. A wannan titin kuma babu wani shagon kofi face wannan. Saboda haka komai da kiga ya faru shiri ne." "Haka ne, na ji ka faɗi dukkan abin da ya faru da ni a hanya. To amma a cikin wannan wajen akwai kujeru da yawa, amma me yasa ban je ko ina ba sai dai wajenka? Me yasa?" Amin. Na ji haka ne. To amma ta yaya ka shirya duk wannan? Ya yi murmushi ya ce, "A faɗin gurin nan kujeru 21 ne, kuma da ki tashi ba ki je ko ina ba sai wajena. Na zo wajenka ne saboda ita kaɗai ce kujerar da babu kowa a kai, ko ina da mutane." Yana jin haka ya ɗaga hannunsa ya yi tafi sau biyu, nan kowa ya tashi yana nufan waje. Ya ce, "Kin gani? Kowa shirya shi aka yi a gurin zamansa. Nan shi ne daman gurin zamanki, gashi kin kawo kanki da kanki." Ta miƙe tana faɗin, "To menene haka?" "A'a, ki dawo ki sha kofinki. Ni kaina tashi zan yi, amma na san nan gaba za mu ƙara haɗuwa." "Ta yaya?" "A'a, ni ma ban san ta yaya ba, amma dai na san za mu ƙara haɗuwa, kuma za mu sha shayi tare. Yau dai gashi nan na bar miki ki sha kofin ki ke kaɗai." Nan ya tashi ya fita. Daga nan bai wuce ko ina ba, ya wuce hotel ɗin da suka sauka. Shamsiya al'amarinta tashi guda lokacin da ta shiga makaranta ta daɗe, duk wata mota da ta zo sai ta duba hoton da mai gidanta ya bata, ko za ta gan Shamsiya ta ko za ta ga Firdausi ta fito, amma Shamsiya bata ga, ba ta ganin ta. Sai can sannan wata mota ta zo, sai ga Firdausin ta fito. Bata ƙarasa fitowa ba, ta tsaya da ƙafarta biyu daga ciki, ta ciro waya ta kira. Nan sai ga wata ‘yar budurwa ta zo gurinta, sun tafa, ta miƙe sun rungume juna, sannan kuma suka nufi cikin makarantar. Shamsiya ta murfa musu baya, tana biye da su duk inda suka yi. Abin mamaki, sai ba su wuce cikin aji ba, sun wuce can wani lungu. Nan ta je ta zauna. A nan ne Firdausi ta baiwa Asiya dukkan labarin abin da ya faru, sai mamaki kawai take yi na abin da ya faru da ita. Shamsiya duk ta ji komai, ta yi mamaki ita ma, ashe mai gidan nasu yana da ƙwaƙwalwa. Cikin ƙanƙanin lokaci za su gama aikinsu, tunda dai har ya samu daman zama da ita, har kuma suka tattauna a zuwansu na kwana ɗaya kacal. Sai ta tuna da labarin da yake gaya musu a kai mahaifinsa babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Duk wani inda Firdausi suke shiga, Shamsiya tana biye da su a baya, amma ba ta bari suna ganinta. Aji ne kawai da za su shiga ba ta bi su ba, ta tsaya a wani waje, sai bayan sun fito ta ci gaba da bin su lokacin da a tashi. Daga nan kuma ta waske ita ma ta koma hotel. Aikin Mansur ba shi da yawa, domin mafi yawanci aikin da zai yi Usman ya yi. Saboda haka ya dai tsaya ne yawo har lokacin da Usman ɗin ya rubuta masa akan takarda, daga nan ya koma gida. Kowannensu ya san sabon layi kuma ya ɗora a kan wayarsa. Lokacin da su je su samu guri su zauna, Usman ya ce, kamar yadda na shaida muku cewa ina kyauta zaton tana da mota. Ƙwarai, tana da mota, kuma na je gidanta, abin mamaki, kamar yadda na yi bincike, ita kaɗai ce a cikin gidan, sai mai aikinta mace ɗaya, sai wani mai gadi, wanda gaba ɗayansu duk na gama karance su kuma na gama gano menene rauninsu. A gidan akwai wani ƙaramin kare, domin ƙawarta tana masifan son kare. Saboda haka akwai planning na gaba wanda za mu yi, domin a gobe ma ina so mu ƙara haɗuwa da ita a shagon kofi. Haka ne, shikenan oga. To ke me ki samu a wajen a can makaranta? Shamsiya ta gyara murya ta ce, mai gida, yau na fara sanya mata ido, amma zan iya ce maka ban karanci kusan komai a tattare da ita ba, sai dai dukkanin wani sirri nata ba ta iya ɓoyewa Asiya ƙawarta, saboda dukkan abin da ya faru da ita yau da safe duk sai da ta zayyana mata, kuma na ji. Kuma duk inda take shiga lungu da saƙo a cikin makarantar nan na je na gani. Cikin aji ne kawai ban san da wa da wa suke hulɗa a cikinsa. Karatu suke yi ko suna holewan banza, shine ban sani ba. Wannan ba abin da ya dame mu ba ne, kawai abin da ya dame mu shine aikin da za mu yi mu samu mu yi shi a kan lokaci mu tafi. Haka ne mai gida. Kai kuma fa? Mai gida, ainihin aikin da na yi da ka sa ni tun jiya wanda muka yi magana, na ga yau kusan ma kashi kai. Saboda haka ba wata amsa da zan iya cewa yanzu, face kawai dai sai zuwa gobe mu ga yadda hali zai kasance. To shikenan, Allah ya kai mu gobe. Ni ma goben akwai shirin da ya kamata mu shirya, tunda Ta gano shirina na yau, to na san gobe za ta iya canza wani yanayi. To amma mu jira zuwa goben mu gani. Shikenan. To masu saurare, za mu kwana nan, sai mu haɗu da ku a kashi na gaba da yadda za.